Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijiyar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Donald Trump ya lafta wa India harajin kashi 50 cikin 100 a matsayin hukunci kan ci gaba da sayan mai daga Rasha. Hukumar da ke kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta ce tawagar ta za su ci gaba da gudanar da ayyukansu a Iran. A Najeriya, jam'iyyu da masana siyasa na ci gaba da raddi kan matsayin PDP da ta keɓe wa kudancin ƙasar takarar shugaban ƙasa.
Mu kaɗai ne muka rage jam'iyya ta kowa da kowa ɗan Najeriya. Don haka wannan kaiwa takara da suke wani yanki guda ɗaya ban dama ce gare mu ta kaiwa ga nasara.
Da yawa 'yan PDP da suke 'yan arewa wanda suke wannan jam'iyya za su iya komawa su yi antifati. Baraka, amma ƙarshe kowa san gidan ubanshi.
A jihar Kano kuma, dambarwar rashawa da karkatar da kuɗaɗe da ake zargin wani jami'in gwamnatin jihar ke ci gaba da tada ƙura.
Kadara zargi ma ake yi musu, sai a dakatar da su, a yi binciken yadda ya kamata. Za a iya dawo da su idan aka same su cewa ba su da hannu a ciki. Kuma kima ce da darajar gwamnatin jihar Kano za ta zube idan har bata ɗauki matakin da ya kamata ba.
Haɗin gwiwar ministocin shari'a a ƙasashen AES Sahel sun zargi Tarayyar Turai da yawa ƙasashen Afirka bita da ƙwalli. To amma kafin mu je ga rahotanni, sai kun sha labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Donald Trump ya kakaba harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin Indiya da ake kaiwa Amurka, wanda ladabtarwa ne kan ƙasar da ke ciki masu arziki a duniya saboda ci gaba da sayan mai daga Rasha.
It's a heavy blow for Indian exporters with
Wakilar BBC ke ba da labarin yadda harajin ya yi tsanani kuma zai gagarumin illa ga 'yan kasuwa da tattalin arzikin Indiya. Gwamnati a Delhi ta ce ba a yi musu adalci ba, sannan sayan mai da te daga Rasha na da alaƙa da buƙatun ƙasar. Ana dai ganin wannan mataki na iya ba da dama India ta kusance Moscow da kuma Beijing sosai. Firaministan India Narendra Modi zai je China a cikin makon nan a wata ziyarar farko cikin shekaru 7 domin halartar wani taro. Jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce shugaba Trump zai jagoranci wani gagarumin taro a kan Gaza yau Laraba, yayin da Isra'ila ke ci gaba da matsa kaimi a shirinta na ƙwace ikon Gaza baki ɗaya. Mr. Witkoff ya faɗawa kafar Fox News cewa gwamnatin Amurka na shirya wani tsari kan yadda za a tafiyar da harkokin zirin bayan kammala wannan yaƙi. Shugaba Trump tun da farko dai ya nuna cewa manufarsa ita ce ya ƙwace Gaza, sannan a sauya al'ummar zirin matsuguni. Da aka masa tambayar ko yana ganin ya kamata Isra'ila ta sauya salanta wajen kawo ƙarshen yaƙin da kuɓutar da 'yan ƙasarta da ke hannun Hamas, sai ya amsa cewa ko ma menene dai, dole yaƙin ya zo ƙarshe, dole kuma yaƙin ya zo ƙarshe kafin ƙarshen wannan shekarar. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA Rafael Grossi ya ce tawagar masu sa ido kan nukiliya sun koma aiki Iran. Mr. Grossi ya ce yanzu haka suna tattaunawa da gwamnatin Tehran domin ci gaba da sawa ayyukanta na nukiliya ido.
Once we resume, we are going to be
Ya ce da zarar mun koma bakin aiki, za mu tabbatar mun sanya ido domin tabbatar komai ya tafi bisa sharaɗin da aka yarje. Wannan shine karo na farko da hukumar ke komawa bakin aiki a Iran tun bayan harin da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ƙasar a watan Yuni. Iran ta dakatar da baiwa IAEA haɗin kai tun bayan wannan lokaci. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a yankin Rostov da ke kudancin Rasha sun ce Ukraine ta kai masa hare-hare a wurare daban-daban a cikin dare da jirage marasa matuƙa, ciki har da Novoshakhtinsk da ke inda ake da cibiyar tace man fetur. Wannan yanki ya ce, ko ce gwamnan yankin ya ce harin ya lalata gidajen mutane da motoci, sai dai babu wanda ya mutu. A Ukraine, magajin garin Sumi da ke iyaka da Rasha a arewa maso gabashin Ukraine ɗin ya ce Rasha ta kai musu irin wannan hari. Artem Kobzar ya ce an barnatar da dukiya, sai dai ba a kai ga samun bayanan waɗanda aka jikkata ba. Wani binciken BBC ya gano yadda gungun 'yan damfara a Pakistan ke amfani da fasahar AI a shafin Facebook wajen ƙirƙirar hotuna da bidiyon ƙarya na mutanen da kisan kiyashin Yahudawa wato Holocaust ya shafa.
The scammers told the BBC that they didn't
Wakilar BBC ta ce masu shafukan sun faɗa BBC cewa ba su san me ake nufi da Holocaust ba.
Sannan sun ce suna yaɗa hotunan da AI ke nuna musu ne kan batutuwan da suka shafi tarihin Birtaniya da Amurka da kuma Turai. Sai dai ana ganin suna yin hakan ne domin samun kuɗi a Facebook. Kamfanin Meta ya ce ya rufe irin waɗannan shafuka saboda saba dokoki da kuma nuna rashin ɗa'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. A yau Laraba ne matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na ninka harajin da ya lafta wa Indiya ninki biyu ya fara aiki. Yanzu harajin da ya ɗora kayan da Indiya ke shigarwa Amurka ya kai kashi 50 cikin 100, ko da yake ƙarin bai shafi manyan wayoyi da magunguna ba. Shugaban ya ce ya hakan ne domin ya hukunta Indiya saboda man Rasha da take ci gaba da saye. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
A yanzu dai wannan barazana da shugaba Trump ya aiwatar ta ninka harajin da ya lafta a India biyu na wajen kashi 50 cikin 100 a yau, ana ganin za ta ƙara ta'azzara tankiya tsakanin manyan ƙasashen biyu da ke da alaƙa mai muhimmanci a tsakaninsu. Horon na ƙarin kashi 25 cikin 100 na harajin, ƙari akan kashi 25 ɗin farko da ya ɗora mata akan hajojin da take shigarwa Amurka, ya shafi hajojin da suka hada da tufafi da duwatsu masu daraja da sauran kayan ƙawa da takalma da kayan wasanni da kujeru da tebura da sauransu. Wannan sabon haraji dai ana ganin zai zama barazana ga ayyuka da dubban ƙananan 'yan kasuwa masu shigar da ire-iren waɗannan hajoji Amurka daga India, ciki har da jihar Firaministan India shi kansa, jihar Gujarat. Wani jami'in ma'aikatar kasuwanci ta India wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa 'yan kasuwar da wannan haraji zai shafa za su riƙa samun tallafin kuɗi daga gwamnati tare da ƙarfafa musu gwiwa kan su faɗaɗa kasuwancin nasu zuwa ƙasashe irin su China da yankin Latin Amurka da kuma Gabas ta Tsakiya. Ƙarin harajin dai na Amurka ya fara aiki ne bayan zaman da ɓangarorin biyu suka yi har sau biyar wanda ya kasa samun nasara domin tattauna batun da ya janyo ƙarin harajin, wanda Amurka ta ce a sanadiyar sayan man Rasha da India ke ci gaba da yi ne duk da takunkumin da aka kakaba Rasha kan yaƙin da take da Ukraine. Ita dai India ta ce tana sayan man na Rasha ne saboda buƙatar ta cikin gida ta makamashi da kuma tsaro.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To tun da mun yi batun da ya shafi tattalin arziki, bari mu je jihar Kano a arewacin Najeriya, inda a can kuma fagen siyasa ce ta ɗauki ɗimi game da zargin badakalar biliyoyin naira a fadar gwamnatin jihar. A yayin da wasu masu sharhi ke cewa dukkan warja ce tsakanin gwamnatin da ta shuɗe da ta yanzu game da zarge-zargen rashawa. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf na cewa waɗansu 'yan siyasa ke ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa. Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin, kuma tuni har ta karɓo fiye da naira biliyan 1 daga cikin binciken da ake wa Honorable Abdullahi Rogo, wanda shine darakta janar da ke kula da ɓangaren tsare-tsare da tarbar baƙi a fadar gwamnatin Kano. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan dambarwa ta badakalar rashawa da karkatar da kuɗaɗen gwamnati da ya haura naira biliyan 6 da aka zargi wannan jami'in gwamnati da aikatawa a ci gaba da tayar da ƙura, kasancewar ɓangarorin da lamarin ya shafa suna ci gaba da fito da bayanai kan zarge-zargen. Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta tabbatarwa da BBC cewa tana binciken wannan al'amari. Ga ƙarin bayanin da jami'i a sashen wayar da kai da ilmantarwa na hukumar, Hassan Salihu, ya yi.
Mun karɓo kuɗaɗe biliyan 1 da miliyan 109 da dubu 230 muka samu hukuncin kotu don mu riƙe. Kaga hukunci ne na kotu a riƙe, amma ba riƙewa ba na dindindin. Mun dai riƙe ne, kuma waɗannan kuɗaɗe da muka abin nan mun samo su ne daga wasu kamfanoni da suke mu'amala. Shi biliyan 6 ba kuɗi ne wanda muka kama ba, daga cikin alƙaluma ne na bincike. Wata magana ce ta daban wanda har sai in mun tabbatar zai kasance cikin hukunci, amma dai abu ne na bincike.
A nasa ɓangaren, wani jami'i a tsohuwar gwamnatin Kano ya mayar da martani game da zargin da sanarwar da gwamnatin Kano ta yi wa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje cewa sun kashe makudan kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba tsakanin watan Fabrairu zuwa Mayu a 2023. Adamu Muktar Unguwar Gini shine tsohon mai bayar da shawara da tsare-tsaren tarbar baƙi a gidan gwamnatin Kano lokacin Ganduje.
Wannan magana ba haka take ba, akan cewar a tsakanin wata 3 gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacinmu ta kashe kuɗi sama da biliyan 20. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Shi kashe kuɗin gwamnati akwai tsare-tsare da kuma dokoki da ya kamata a ce an bi su gurin kashewa. Na farko, ba a taɓa yi wa Wannan hukuma, wato abin da ake kiransa budget provision, na adadin da ya kai wannan kuɗin ba. Ka lissafa nawa ita kanta gwamnatin ta samu a tsawon wannan watanni 3 har da za a zo a ce an kashe wannan kuɗin sama da biliyan 20.
Tuni dai wasu gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Kano suke ta kiraye-kirayen gwamnatin jihar ta gaggauta dakatar tare da hukunta jami'in da ake zargi.
Sunana Muhammad Bello, wanda nake ɗaya daga cikin memba na League of NGOs na Kano State. Idan har akwai irin wannan batun da ya fito daga hukumomi irin wannan ICPC da EFCC, yana da kyau a ce gwamnati ta dakatar da wannan mutanen. Kadara zargi ma ake yi musu, sai a dakatar da su, a yi binciken yadda ya kamata. Duk lokacin da aka gama binciken, za a iya dawo da su idan aka same su cewa ba su da hannu a ciki. Kuma kima ce da darajar gwamnatin jihar Kano za ta zube idan har bata ɗauki matakin da ya kamata ba.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar Sanusi Bature Dawakin Tofa, daraktan watsa labaran gwamnan Kano, don jin ko akwai martanin da zai yi kan waɗannan bayanai, amma bai amsa saƙon da na aika masa ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. To sai dai a cikin wata sanarwa da Sanusin ya fitar game da wannan dambarwa, sun karyata zargin karkatar da fiye da naira biliyan 6, inda ya ce akwai siyasa a rahotannin da ke bayyana wannan babban zargi, kuma ba su da shakku game da gaskiyar Abdullahi Ibrahim Rogo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a fagen siyasar Najeriya, jam'iyyun siyasa a ƙasar na musayar yawo kan matakin jam'iyyar PDP na amincewa da ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga yankin kudancin ƙasar. Jam'iyyar PDP na ganin matakin ne dai da zai bata nasara a zaɓen 2027, yayin da wasu jam'iyyun adawar ke ganin PDP ta buɗe wa APC ƙofar ci gaba da mulki ne. Sai dai masana siyasa a Najeriya sun ce wani hange ne jam'iyyar PDP ta yi, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Zubair Ahmad.
Jam'iyyar PDP, wadda ta kwana biyu cikin rikici tun a shekarar 2023, na fatan wannan matakin zai kawo ƙarshen matsalar da take ciki da kuma zai zama wani silalin da za ta yi amfani da shi domin samun nasara a manyan zaɓukan shekarar 2027. Hasali ma dai lamarin na faruwa ne 'yan watanni kaɗan da ita ma jam'iyyar APC mai mulki ta nuna amincewar ta da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda ɗan yankin kudu ne, a matsayin ɗan takararta a shekarar 2027. Sanata Umar Tsauri ɗan kwamitin amintattu ne na jam'iyyar PDP.
Mutane ne ke ganin haka ya kamata. Tunaninsu ya yi daidai da a ce Goodluck takara a jam'iyyar PDP, suke zuwa wurin suna magana. Jam'iyyar PDP ta yi kwamiti na zoning na mukamai, muka amince cewa a yi zoning chairmanship na jam'iyyar PDP a arewa. Jam'iyyar ma ta amince mu yi zoning har da shugaban kasa.
To akwai masu hasashen cewa idan har aka tsayar da shi Goodluck Ebele Jonathan ga kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, duka sun fito a yanki ɗaya, kamar za a raba ƙuri'unsu ne a wannan yankin na kudancin Najeriya. Ya kuke kallon wannan hasashen?
Kowa da ya san Goodluck Jonathan, ya san waye shi, shi ya yadda ya faɗi zaɓe. Don haka wannan abun ya ƙara mai ƙima ga idanun mutanen Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Waɗansu suna gani har da ni, idan aka ce Goodluck zai tsaya takara, duk ɗan arewa da ya ce ma ya yi zaɓe saboda mai ƙarya yake, ya zaɓe ne saboda kashin. Zare ya ɗauki ɗan arewa mai karkashi wanda mutane ke so, to ƙuri'un arewa za su koma ga takarar Goodluck Jonathan da mataimakin shi kowane ne.
Kazalika jami'ar ADC mai hamayya na maraba da wannan matakin da PDP ke shirin ɗauka da ta kira wata damar samun nasara a manyan zaɓukan da ke tafi. Faisal Kabir na ɗaya daga cikin masu magana da yawan jam'iyyar ta ADC.
Dama dai 'yan Najeriya gaba ɗaya ba sa tare da PDP, ba sa tare da APC. Duba da dukansu jam'iyyun guda biyu ba su damu da halin da ƙasar take ciki ba. To muna da yaƙinin cewa wannan jam'iyyun a ciki ko tunanin su ba ma yi. Mu kaɗai ne muka rage jam'iyya ta kowa da kowa ɗan Najeriya. Da haka wannan kaiwa takara da suke wani yanki guda ɗaya, suka keɓe wani yanki guda ɗaya, suka ce shi iya ɗan nan ne kaɗai zai iya fitowa takarar shugaban ƙasa. Babbar dama ce ga dukkan wani mai sha'awar takarar shugaban ƙasa a Najeriya, kuma babban dama ce gare mu ta kaiwa ga nasara idan Allah ya kai mu 2027.
Masana lamuran siyasar Najeriya na ganin matakin na PDP zai sa wasu 'ya'yan jam'iyyar daga arewacin ƙasar su yi mata zagon ƙasa, saboda ba lallai ne matakin ya musu daɗi ba. Dr. Yakubu Haruna Jayi, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna, ya yi wannan hasashe.
Da yawa 'yan PDP da suke 'yan arewa wanda suke wannan jam'iyya za su iya komawa su yi antifati. Haraka, amma ƙarshe kowa san gidan ubanci. Kuma ya kamata a ce ana duba cancanta ne, ba inda mutum ya fito ba. Abinda jam'iyyar PDP ta yi na ba an takara a kudu Tsari ne da ta yi nata na cikin gida wanda sai ganin ya fi mata. Ana ganin kuma zai zama dubara ce wanda suka yi, idan Tinubu ya gaba da kai labari ba, to sai su raba kafa su koma su je su mara ma dan PDP takara, dan PDP takara ya kai labari. Amma idan jam'iyyar da ke a amayya da su mai ƙarfi aka samu wani ta tsaye da wani dan takara daga arewa, to akwai yiwuwar kuma zai kai labari, domin ba zai yiwu a ce yan takara biyu sun fito a kudu ɗayan sai ya kai labari ba, kuma mafi yawa masu zaɓen ƙuri'a ɗin suna arewa ne.
Batun karɓa-karɓa na da matuƙar muhimmanci da tasiri a siyasar Najeriya tsakanin yankunan ƙasar biyu na kudu da kuma arewa. Kazalika a tsarin siyasar ƙasar dukkan ɓangarorin biyu na da muhimmanci, kuma dole ne ɗan takara ya samu cikakken goyon baya daga dukkan yankunan ƙasar kafin samun nasara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Abuja, Najeriya, haka lokacin yake a London 6 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin mutanen da aka ceto daga hannun 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke bayyana yanayin rayuwar da suka tsinci kansu. Haɗin gwiwar ministocin shari'a a ƙasashen AES Sahel sun fitar da sanarwa da ke Allah wadai da zargin bita da ƙulli da suka ce Tarayyar Turai na yi wa masu fafutukar kishin Afirka. Sanarwar ɗauke da sa hannun ministan shari'a a Mali, Mamadu Kasuge, ta kuma yi Allah wadai da kisan wani ɗan ƙasar Burkina Faso da suka zargi ƙasar Cote d'Ivoire da aikatawa bayan ta zarge shi da leƙen asiri. Ga rahoton Cima Ila Yusufu.
Daga cikin matakan sanyaya gwiwa da sanarwar ta zayyano ƙungiyar ta Tarayyar Turai na ɗauka domin karya laggon masu kishin Afirkanci, akwai wanda aka ɗauka ranar 26 ga watan Yuni na 2025 kenan kan Nathalie Yamb da ke haramtawa 'yar fafutukar shiga ƙasashen Tarayyar Turai ko da ta bi ta wuce ta sararin samaniya, akwai kuma kamo kadarori da sauransu. Ta haka kuma sanarwar ministocin shari'a ƙasashen na AES ta yi Allah wadai da abin da ta kira kame ba bisa ka'ida ba da ma zargin kisan gillar da aka yi wa marigayi Alain Christian Traore da aka fi sani da Alino Faso a ƙasar Cote d'Ivoire. Akwai kuma matakai daban-daban ga Dr. Franklin Nyamsi, Kemi Seba, Ibrahima Maiga da sauran 'yan gwagwarmayar Afirkanci a ƙasar Faransa da sauran wurare. Don haka, in ji sanarwar, waɗannan haramtattun ayyuka na rashin bin doka da oda sun zama mummunan hari kan 'yanci na asali da kuma haƙƙoƙin ɗan adam da ba a iya tauyewa a wannan yanayi na mutunta 'yancin ra'ayi, 'yancin faɗa albarkacin baki, 'yancin rayuwa, 'yancin mutunci na zahiri. Har ila yau, in ji sanarwar, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta karya yarjejeniyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya da yarjejeniya ta Afirka kan 'yancin ɗan adam da jama'a da kuma yarjejeniya ta muhimman haƙƙoƙuwa na Tarayyar Turai. Sanarwar ta ci gaba tana cewa waɗannan takunkuman waɗanda aka gabatar a ƙarƙashin tsarin rashin gaskiya na yaƙi da kutse daga waje wani yunƙuri ne na rufe muryoyin Afirka da ke neman kawo ƙarshen tsarin mulkin mallaka da gina tsarin ƙasa da ƙasa mai adalci da daidaito. Sanarwar ta gabatar da ta'aziyya ga iyalan Alain Christian Traore da kuma ga dukkan masu manufa irin tashi. Ta haka ministocin shari'a ƙasashen na AES suka kira ga ƙasar Cote d'Ivoire da ta gaggauta buɗe bincike domin gano musabbabin mutuwar ɗan gwagwarmayar tare da bayyana cikakken goyon baya ga Nathalie Yamb, Dr. Franklin Nyamsi, Kemi Seba, Ibrahima Maiga da sauran 'yan gwagwarmaya. Bugu da ƙari, suna neman hukumomin Faransa da su mutunta ɗabi'u da ƙa'idodi da suke ci gaba da amfani da su don lalata AES. Ta sanarwa ta kuma yi Allah wadai da hukuncin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta yanke na son zuciya, hukunce-hukunce da ayyukan da suka saɓa wa ƙa'idojin dokokin ƙasa da ƙasa. Ministocin sun sake jaddada goyon bayansu ga dukkan masu fafutuka a Afirka da kuma a ƙasashen waje, tare kuma da kira ga ƙungiyoyi da al'ummomin Afirka da su ƙarfafa haɗin kansu wajen tunkarar ƙurin da ake yi na tsoratarwa da danniya daga waje. Zai ƙara ƙarfafa ƙwarin gwiwar da al'ummomin Afirka suke da shi na tabbatar da haɗin kai da samar da Afirka da ake mutuntawa a jerin ƙasashe.
Da Cima Ilaisufu da wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya. Majalisar Wakilan Ƙasar ta ce za ta gayyaci hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa kan lafiyar jiragen da ke jigila daga Abuja zuwa Kaduna. A jiya Talata ne jirgin ƙasa ɗauke da fasinjan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna ya faɗi, lamarin da ya jefa fargaba a tsakanin fasinjojin da ke cikin jirgin. Tuni hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta dakatar da ayyukan jiragen ƙasar kan hanyar Abuja zuwa Kaduna bayan faruwar lamarin.
Honorable Umar Ajilo ɗan majalisa ne daga jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke kula da harkokin sufuri, ya ce ba a kula da jiragen. Ga dai tattaunawar su da Khalifa Shehu Dokaji.
To wallahi ni na daɗe ina wannan tunanin irin wani abin zai iya faruwa. Kuma ni fasinjan jirgin nan ne, a kodayaushe ina hawa daga Kaduna zuwa Abuja ko daga Abuja zuwa Kaduna. Litinin ma na hau jirgin nan na shigo Abuja. Amma na tabbata jiragen da suke amfani da Kaduna zuwa Abuja bai da kyau, ba a samun maintenance, ba a samun abubuwan da suka lalace a jirgin nan yake kaɗawa yana da yawa. An yi complain, an yi complain akan maintaining na jirgin nan. Kuma jirgin nan tara kuɗi ke, babu wanda yake hawa jirgin nan kyauta. Amma rayuwar mutane a cikin hatsari. Akwai lokacin da ya wani kaɗawa. Wallahi sai da na ji a jikina cewa jirgin nan zai samu problem wata rana.
To kamar ku takamaimai me kuke so a yi?
Kuma jirgin mu ya kamata gwamnatin tarayya ta duba wannan jirgin da ke tashi daga Kaduna zuwa Abuja. Mutanen mu suna samun sauƙin jirgin nan saboda yana ɗiban mutane fiye da 2,000 a tashi guda. Yanzu idan Allah bai kiyaye ba, wani abu da ya fita an ji mummunan labari. Kuma gwamnati ce za ta iya duba, kuma su ma'aikatan jirgin ana magana da su sun ce sun yi complain, sun yi complain, suna complain akan abubuwan da ke damun jiragen, amma gwamnatin tarayya ba ta yin wani abu akai.
To kamar akwai wani mataki da kuka ɗauka daga ɓangaren majalisa kan wannan koke da kace an sha yi amma babu wani sauyi da aka gani?
Idan ban manta ba, ni memba ne na kwamiti na sufuri. Mun taɓa kiran shi wani rabin minista akan waɗannan abubuwan, na tashi na mishi.
Su suke kawo wannan kuɗin shiga. In ka duba 70,000 da aka ce mafi ƙarancin albashi ma, ina tsammani in ka raba ma'aikatan Najeriya a cikin kashi uku, to ina tabbatar maka da fi kashi ɗaya ne suke samu ana biyan su ba yanzu. Ba su aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashin zuwa ma'aikatan su gaba ɗaya ba. Wayansu sun yi ma ma'aikacin jiha, ma'aikacin ƙananan hukumomi da malaman makaranta da kuma malaman makaranta na gabar sakandare ba su samu komai ba har yanzu.
Ita kanta hukumar raba arzikin ƙasa ta Najeriya tana cewa albashin shugaban ƙasa bai taka karya karya ba domin bai wuce naira miliyan 1.5 ba. Su kansu 'yan majalisar da kake magana an bayyana cewa albashin da suke karɓa bai ma kai naira miliyan 1 ba. Ga kuma halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasar da tsadar rayuwa da sauransu. Baka ganin su ma kamar sauran 'yan Najeriya ne suna da bukatu da dama?
Bai ma kamata a ce an yi maganan ƙarin albashinsu ba a wannan lokaci da ake ciki. A Najeriya har yanzu akwai profesa da suke karɓan kwatankwacin 400,000. Albashi da suke faɗa ai ba shi suke karɓa ba. Allowance ɗin ya ninka albashin wajen sau biyar ko sau 10. Kuma an kana maganar shugaban ƙasa da kuma sauransu da gwamnoni, ai wannan ma ba kan albashi suke dawama ba. Abin da ƙungiyar kwadago take buƙata shine a yi adalci.
Menene kuke ganin za ku iya yi na gaba in har ba a yadda kuke so ba?
Ai akwai abin da dokokin ƙungiyar kwadago ta zayyana akan cewa an ka nemi a yi maka kaza kuma wannan abin da kake neman yana bisa ka'ida, idan ba a yi maka ba akwai abubuwa da yawa da za a iya yi.
Kazalika baya ga NLC, ƙungiyoyin fararen hula ma sun fito sun yi Allah wadai da wannan mataki. Kwamar Abdulmajid Babangida Sa'ad shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula masu rajin tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya.
Abin da yake faruwa a Najeriya abubuwa ne da ake yi na rashin tausayi, na rashin lissafi, na rashin shawara. A wannan gaɓar da muke ciki a Najeriya, a yayin da mutane suke kukan rashin abin da za su iya dogaro da shi na gudanar da rayuwa na buƙatun yau da kullum, a wayi gari shugabanni da aka ba su amanar al'umma, maimakon su yi tunanin neman mafita ko sauƙi ga rayuwar waɗanda suke wakilta, sun koma tunanin abin da zai sa su su yi daɗa shagala a harkar mulki. Waɗannan mutanen nan zaɓaɓɓu ne, an zaɓe su ne don su warware matsalolin talakawa, bayin jama'a ya kamata su zama.
A kwanan nan dai hukumar da ke lura da raba arzikin Najeriya ta yi kirarin cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na karɓar naira miliyan 1.5 ne kowane wata kawai, yayin da abin da ministoci ke karɓa bai kai naira miliyan 1 ba ma. Wannan matakin dai ya gamu da turjiya, inda ita ma sabuwar jam'iyyar haɗakar yan adawa a Najeriya ta ADC ta bayyana shirin da cewa yin biris ne kuma cin fuska ne ga al'ummar ƙasar da ke fama da katutun matsalolin rayuwa da suka haɗa da ƙaruwar farashin kaya da ƙarancin albashi da cire tallafin man fetur da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Abuja, haka lokacin yake a London, 6 saura kwata agogon GMT da kuma Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
To a cikin shirin kunji shugaban Amurka Donald Trump na shirin korar ba Amurkiya tsatsan Afirka ta farko da ke riƙe da matsayin gwamna a babban bankin ƙasar. Gwamnatin Canada ta gargaɗi 'yan ƙasarta akan zuwa Ghana, tana mai shawartar su da su taka tsantsan sakamakon ƙaruwar aikata laifuka a ƙasar. A cikin sanarwar gargaɗin da gwamnatin ta fitar ta shafinta na intanet, ta ce 'yan ƙasar su ƙaurace wuraren da ke da nisan kilomita 25 daga kan iyakar Ghana da Burkina Faso, sakamakon kamarar rashin tsaro da suka haɗar da aikata ayyukan ta'addanci. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Sanarwar da hukumomin Kanadan suka fitar ta yi gargaɗi akan yiwuwar kai hare-hare kan wasu daga cikin wuraren gwamnati da wuraren ibada, da filayen tashi da saukar jiragen sama, da hanyoyin sufuri da wuraren cin abinci da kasuwanni, da sauran guraren da baƙi ke yawan zuwa a Ganan. Sanarwar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar ta Kanada akan su gujewa zuwa biranen Accra da Kumasi, da kuma Takoradi da aka fi samun rikicin 'yan daba da sara suka a 'yan shekarun da suka gabata. Hukumomin Kanadan sun kuma nemi 'yan ƙasarsu da ke Ganan akan kowane lokaci su zamo suna ɗauke da fasfonsu da takardunsu na tafiye-tafiye da kayayyakinsu, la'akari da yadda ake samun yawaitar masu aikata laifuka da suka haɗar da yankan aljihu da ƙwace a kasuwanni da wuraren shaƙatawa da dai sauransu. Haka zalika, gwamnatin Kanadan ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar akan